Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wai ɗan arewa shine wai zai fito ina wai magana cewar wai an samu tsaro.
Ina kira ga 'yan uwanmu 'yan rediyo, dan Allah dan Annabi a rinka tsabtace baki ana kame harshe.
Mai girma gwamna, ina makomar magoya bayan ka da suka biyo ka daga Kwankwasiyya zuwa jam'iyyar APC?
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Duk da tunkarar babban zaɓen 2027, amma dai har yanzu akwai sauran na akaba dangane da sha'anin ayyukan raya ƙasa ko ma dai inganta harkokin tsaro da yanzu haka ke ci gaba da wanzuwa a wasu sassan ƙasar nan. Garkuwa da mutane ta hanyar neman kuɗin fansa, musamman ɗalibai, na ci gaba da wakana a wasu jihohi, wanda na baya-bayan nan shine abin da ya faru a jihar Oyo da ma jiya Laraba da ya faru a jihar Zamfara, sai kuma wasu ɗaiɗaikun jihohi da su ma matsalar ke ci gaba da kawo musu tasgaro a harkokin rayuwa. Matsalar tsaron dai na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta a yanzu, duk da ƙoƙarin gwamnati da kuma jami'an tsaro, amma dai hare-haren 'yan bindiga, garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, ta'addanci da rikice-rikicen manoma da makiyaya na ci gaba da jefa al'umma cikin fargaba. Masana dai na ci gaba da faɗin matsalar ta tsaro dai na da tasiri kai tsaye ga tattalin arziki, domin kuwa manoma da dama sun kasa zuwa gonakinsu sakamakon tsoron harin 'yan bindiga, lamarin da ke rage yawan samar da amfanin gona tare da ƙara hauhawar farashin kayan abinci. Haka kuma masu zuba jari na nuna shakku wajen saka hannun jari a wuraren da tsaro bai inganta ba. Masanan dai na ganin cewa ba ƙarfin soja kaɗai ne zai magance matsalar ba, akwai buƙatar samar da ayyukan yi ga matasa, inganta ilimi, ƙarfafa tattara bayanan sirri da kuma tabbatar da adalci ga kowa, sai kuma haɗin kai tsakanin gwamnati da jami'an tsaro da ma al'ummar gari. Wanda a kallo irin na masanin harkokin tsaro Detective Awwal Baladir Iya, akwai wasu matakai da al'umma za su ɗauka tare da gwamnati domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyi a Najeriya.
Akwai abin da ake kira basic security knowledge, akwai abin da ake kira vital security. Wato samun basic security knowledge shine samun ilimin tsaro daga tushe, yanda zaka wayar da kanka, yanda zaka ga wani abin da zai cutar da kai ka ba kanka kariya da kanka da kanka, ko ta hanyar ilimi, ko ta hanyar a gani a amfani da a hannu, ko kuma a amfani da gaba don a tabbatar wannan abin bai cutar ba. Su ake kira da basic security knowledge, wanda ba wani ne zai baka ba, kai zaka ba kanka da kanka. Akwai abin da ake kira vital security skills, wato amfani da gaɓoɓi da tunani mai kyau wajen bawa kai da kai kariya ta hanyar ƙwarewa da gogewa wajen ba da kariya, tun daga kan abin da ya shafi yanda za ka yi amfani ka gane mutum ya nema magana, ka gane wannan, ka ba ka kariya sanda wani ya ƙoƙarin yi attacking naka, especially masu kwacen waya da masu faɗan daba. Duka idan mutane suna da vital security skills, za su yi ƙoƙari su ba kansu kariya kafin kariyar hukuma ta iso gare su. Saboda kafin hukuma ta, idan baka da wannan ƙwarewar, to zaka cewa komai zai iya faruwa, zaka jefa kanka cikin haɗari. Amma idan al'umma suna da wannan ilimin, to za su ba kan kafin ma hukuma ta zo ta kawo musu ɗauki. Kuma shine ma za a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin mutanen gari tare da jami'an tsaro, wato abin da ake kira da community police.
Detective Awwal Baladir Mungiya kenan, masani kan harkokin tsaro a Najeriya. Tuni dai aka jiyo majalisar dattawa na ƙara kira ga gwamnatin tarayya wajen tsaurara matakan tsaro domin daƙile harkokin na satar jama'a. Wala Allah kuma matsalar tsaron na daga cikin abubuwan da jam'iyyun hamayya ke tawassali da shi wajen ƙoƙarin kawar da jam'iyyar APC daga mulkin ƙasa, wanda matashi Dauda mai kayan miya kura ɗan jam'iyyar NDC ke mamakin masu baiwa gwamnatin APC kariya.
Na kwana da ban haushi da Takaici da na jiyo Aminu Gurgu Mai Fulo yana maganar cewar wai Najeriya an samu tsaro a lokacin da muke fama da sace-sacen ɗalibai a yankin Zamfara da Katsina da Maiduguri da Kaduna. Wai shine wai Aminu Gurgu a yanzu fa halin da ake ciki a kakar wannan sace-sacen ake yi. Da haka muna kira ga talakawa, Obi da Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso za su yi muku maganin tsaro a wannan ƙasa tamu, za su yi muku maganin tsaro a wannan arewaci namu. Za a farfaɗo mana da harkoki daban-daban, harkokin noman nan da aka zo aka kashe mana, harkokin tsaro za a farfaɗo da su, domin wayannan mutanen sun san makamar aiki. Sannan ina amfani da wannan dama ina ƙara yaba mai girma ɗan majalisar mu Honorable Yusuf Umar Datti dangane da gyara da aka ce za a kawo. Alamu suna nuni da cewar gyara fa ya samu a wannan yanki namu na Kura Madobi Garin Malam. Honorable Yusuf Umar Datti akwai tanaje-tanajen abubuwa na alkhairi da i a wannan yanki namu. Akwai motoci, akwai mashina, akwai injin ban ruwa, akwai keken ɗinki, akwai injin markaɗe, akwai bawa matasa da maza jali, akwai ofofi da a wannan yanki namu. Honorable Yusuf Umar Datti, lalle mun yadda gyara ya zo, domin shine za a tsaya a taimaki ɗan dangwale, a taimaki ɗan gwagwarmaya, a taimaki ɗan siyasa, a taimaki jagora, a taimaki shugabannin jam'iyyu, a taimaki shugaban jam'iyya na mazaɓa da na akwatutuna da na local government baki ɗaya. Ba abin da za mu ce da Honorable Yusuf Umar Datti sai godiya. Sannan ina ƙara kira ga mai girma Honorable Yusuf Umar Datti a riƙe Alhaji Shehu Dan Hassan, wallahi jajirtacce ne. Ni na san irin ƙoƙarin da yake akan wannan kujera taka.
Da yake Dauda Mai Kayan Miya ya gangaro da mu batun siyasar Kano, ya sanya Honorable Abubakar Abdullahi Idris da ke zaman mazaunin Burtaniya ke sanya rigar kariya ga tsarin Kwankwasiya.
Raddi ne ga masu ƙoƙarin haɗa husuma da rarraba kawunan talakawa da kiran sunan Sardauna Sir Ahmadu Bello don cimma burinsu. Ta yaya za mu zagi Sardauna? Amma muna da amsa ga masu yi mana wannan ƙazafi. Duk wani matashi ɗan ƙasa da shekara 35 a yau bai san komai game da Sardauna ba a aikace. Amma mun karanta a makaranta, an ba mu tarihinsu, kuma muna musu addu'a Allah ya ji kan musulmin cikin su, sauran kuma muna gode musu da kishin ƙasa. Mun ji labari sun gina irin su ABU, NDA ta Kaduna, amma a yau tambayar da muke, shin yaya ɗan talaka yake samun gurbin karatu a waɗannan wuraren? Don haka muna tabbatar muku, mu matasan wannan zamani, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine Sardaunan mu. Shi ya ba mu ilimi kyauta, ya tura 'ya'yan talakawa ƙasashen waje, yau gashi sun dawo injiniyoyi, likitoci da lauyoyi, haihuwa kyauta an kaje asibiti, ciyar da 'yan makaranta kyauta, samar da uniform da sauran abubuwan alkhairi wanda ba za su faɗi ba. Mu abin da muka sani kenan, kuma shi ya shafe mu. Babu wani ɗan siyasa da zai yaudari talaka da tsohon labari don kada mu zaɓi Peter Obi da Kwankwaso. A ƙarshe yana so na yi amfani da wannan dama wajen miƙa gagarumar jinjina ga shugaban tafiyar Pan Obidient and Kwankwaso Movement na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Ado Hassan Ashafalala, da irin ƙoƙarinsa na tattaro jama'a daga sassan Najeriya domin tabbatar da wannan canji.
Irin waccan nagarta da Honorable Abubakar Abdullahi Idris ke zayyanawa ya sanya shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam, wato Ibrahim Muhammad Ya da Kwari, ke godiya bisa yadda suke ƙara samun haɗin kai a jihar Kano.
Magana ake ta Peter Obi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar idda Kwamarat Aminu Abdulsalam Gwarzo zai zama zababben gwamnan jihar Kano 2027 ɗin da ƙarfin ikon Allah. Muna jinjinawa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a bisa 'yan takarkari da ya tsayan mana managarta wanda ba ma shakka ba ma haufi, za mu shiga ko ina mu tallata su, biznillahi ta'ala za mu yi nasara. Musamman wannan dan takara da aka tsaye mana, Rabi Abdulmalik Juda da Garin Malam. Mai girma jagora, ka je ka kwanta, da yardar Allah ƙarfe 12 na rana mun kada wancan sarkin yawace yawace, domin tun da aka ce Rabi Abdulmalik Juda ya zama ɗan takara, ya firgita, ya kasa ne, ya kasa. Muna tabbatar maka da cewa lai ko me zaka bayar a Kura da Garin Malam, ka riga ka faɗi. Magana aiki ta Rabi Abdulmalik Juda, kamar idda Tijjani Hussein Gan zai zama ɗan majalisa da ƙarfin ikon Allah a Kano Municipal, ɗan majalisar jiha, kamar yadda Warkal zai zama zababben ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Gwale da ƙarfin ikon Allah. Mai girma jagora, ka zubo wanda za su iya, kuma da yardar Allah za ka ga halacci. Kai kuma wancan ɗan majalisa na Kura da Garin Malam da ka je gaban Madugu kake faɗuwa kake kuka, muna tabbatar maka da cewa Madugu ya san abin da kai, baka yi abin arziki a wannan majalisa da kai ba, baka hidimta wa yan Kwankwasiya ba. An ce ka fito da mutum 10 da ka bawa aiki a yankin ƙananan hukumomin Kura Garin Malam Madobi, baka iya ba. To muna tabbatar maka da cewa tunda Madugu mun ji daɗi wannan matsakan da ya dan firgita ka, ya razana ka, domin muna son ka, baka kiran waya, baka ɗaga waya, baka amsa kiran yan jam'iyya. Dole ne mu gaya maka gaskiya, domin mu masoya ne. In ka fito ka gyara, zaka ci zaɓe. In kuma baka gyara ba, wallahi tallahi dan malam na Madobi yana nan, mutumin da ya raba ofa ta fi sama da guda 100 a hawansa majalisar jiha.
Ba wai iya Ibrahim Muhammad Ya da Kwarba, hatta takwaransa Ibrahim Hamas Flyover na Ci gaba da haska nagarta ta waɗanda Kwankwasiyya ta tsayar takara a matakai daban-daban.
Obi, ina madugun ɗarika Kwankwasiya, ku zo ku cece mu. Domin me? Ku yi mana gyara ai garan bawul mu ringa ci uku. Domin me? Rayuwa ta inganta. Umar Balla, ina gaishe ka, wanda muke ma kyakkyawan fata idan an yi zaɓe ka zama ɗan majalisa, to Allah ya ƙara ma da babbar kujera. Domin me? Kana da babbar kwanya. Sannan in gode Kaftin Nafe, kai ma Kumbotso akwai aikace aikace, Kaftin Nafe, saboda namiji ne kai. Domin me? Samun ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Akwai titin mu na Rimin Hanza wanda duk kiran da zamu mun yi, amma gwamnati ta yi buris. Sai da Kaftin Nafe, kai za ka kawo na aikin da ɗan uwanka Umar Balla, Kumbotso ba matsala kenan. Sannan in gode wa Yusuf Gawuna, sanata mai alfanu, mai son ci gaban Kano Central, wanda zai zazzago da ayyuka, ba zai yi buris a majalisar dattijai ana cin bashi. Domin me? A zo a haifar mana ɗa mara ido, zai kawo ci gaba a majalisa. Sannan in gode wa wannan shugaban jam'iyyar NDC, Usaini Mai Riga, bawan Allah wanda Madugu ya sa mai albarka. Kotun koli na gaishe ka, ayin Jafar Fage, abubuwan ke yana tafiya dodar. Sannan in gaida Batayya, Batayya Kano ta Kudu Iskiliya. Sannan godewa sanatanmu na Kano ta Arewa, jagora, sai da ya tantance a ɗauko Jangwarzo wanda zuciyarsa fara ce ta.
Sai dai kuma Ibrahim Amas Flyover na cewa za su kai labari ne lokacin da Hajiya Fati Chalawa ke cewa nasu gwanin Sanata Barau Jibrin na ci gaba da baiwa mara kunya wajen tallafawa al'umma.
Saboda nagartarsa da take taɗa fasowa, take daɗa mamaye Kano ta Arewa, kai ba Kano ta Arewa ba kaɗai ma, take mamaye Kano, domin shi Barau aikinsa na Kano gaba ɗaya ne, saboda babu inda baya taɓawa. Ibuga Kano ta Arewa, ibuga Portfolio ka gamma, babu abin da zamu ce da Allah sai godiya. Ka duba kaga jami'a fa, da muna jami'a guda ɗaya, yau mun dawo muna jami'a uku a dalilin Honorable Barau Jibrin Maliya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mu magoya bayan sanata, wallahi muna godiya, muna gode wa Allah. Kano ta Arewa ba abin da za ku ce da Allah sai godiya da Allah ya rawuta ku da bawan Allah nan Honorable Barau Jibrin Maliya, wanda yake taimakon bayi, yake taimakon na ƙasa, yake taimakon kowa da kowa. Kai ba ma mu da muke ba Kano ta Arewa ba, mu ma da ake taimako, balantana ku. Kuma wallahi ina taya ku murna, 'yan Kano ta Arewa. Abin da yasa nake taya ku murna, wannan ɗan takarar da Madugu izo isaka ya ce wai da Barau zai kara, ai Barau ya fi ƙarfin sa, ai Barau goshin jirgi ne. Wallahi in ka jale shi, Allah sai ka faɗi. Kuma wallahi tallahi ba yanda za a ce yau Honorable Barau Jibrin Maliya a Kano ta Arewa a ce ina nan ina takara wani ya motsa, babu shi. Saboda haka muna gode wa Allah ko muna gode wa Barau Jibrin game da wa'annan yara shekaran jiya da aka kaddamar da su scholarship ɗin nan da za a zo a biya musu. Kuma daman abin da yake ne, kuma ya saba aikinsa ne, ba yau yake yi ba.
Batun na Hajiya Fati Chalawa ya samu tagomashin ƙwarin gwiwa daga Dattijo Sani Garka Ɗan Batta da ke zayyano wasu ayyukan raya ƙasa da Sanata Barau Jibrin ke yi a yankin Kano ta Arewa.
Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakkar ƙudiri, ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi, kowace lokal gamman ka sa wutar lantarki, ka sa ruwan famfo, ka yi tiyata irin na Abuja, ka yi mana university, sannan kaɗan daga wannan ayyukan da kai mana, sai kaɗan daga amfani, ka ba mu motoci, ka ba mu babura, ka ba mu kekunan ɗinki, ka ba mu injin baruwa, ka ba mu injin makaɗai, ka ba mu takin zamani kyauta, ka ba mu jari kyauta, ɗan Jibrin ka ba mu shanu na huda kyauta, ɗan Jibrin bayan haka yanzu gahi duk da wannan yanzu an koma wajen 'yan dangwale. 'Yan dangwale kowane wata lokal gamman 13 za a ɗauki mutum ɗari ɗari a dan dangwala musu 100,000 su je su jari. To a yanzu kaga malaman makaranta na Zandauriya ta Arewa namu ne, ɗalibansu namu ne, sannan 'yan dangwale namu ne. Ko yau a fito zaɓe, wani rabul ka ci zaɓe ka gama. Allahumma rabbana rabbi samawati wal ardi, Allahumma rabbana rabbu kulli shay'in, ka taimaki Barau Jibrin.
To.
To amma dattijo Sani Garka Dan Batta na cewa san barka gabar da Honorable Musa Dan Zaria ke taya gwamnan Kano murnar cika shekaru 3 tare da miƙa ƙoƙon bara kan aikin hanyar garin 'Yan Shana.
Abubuwa na alheri da ake wa mutane muke iya gani a ƙasa, lungu da saƙo, tun da kan harkar lafiya, ilimi, samar da abubuwa na more rayuwa. Kuma wajibi ne kai ba mai girma gwamna kuma ka tashi da addu'a 2027 Allah ya tabbatar masa da wannan nasara. Sannan tana mai girma dan majalisar mu na tarayya Honorable Idris Dan Kawu, wannan shekarun nan da ya masu albarka, kuma cikin ƙudurar Allah, Allah ya amince a zaɓen fidda gwani, Allah ya bashi takara. Muna masa kyakkyawan zato da fatan alheri, Allah ya tabbatar masa da alheri, ya bashi nasara a wannan zaɓe. Sannan mai girma dan majalisar mu na jiha Mudassir Zawaciki, shi ma bisa wannan tsawon shekaru da yi na fatan alheri da ayyuka na alheri da ya bujiro da karamar hukumar Kumbotso, muna masa fatan alheri da kuma samun nasara dai a wannan zaɓe na fidda gwani da aka yi. Sannan in ja hankali ga waɗannan jagorori na mutum kan mai girma gwamna zuwa dan majalisar mu na tarayya da dan majalisar mu na jiha. Akwai hanyar da na dinga kira wannan ta daga bypass ta keta ta garin Yan Shana, ta tafi Limawa, ta linkin da titin da ainihin tsohon dan majalisar tarayya na Dawakin Kudu da Warawa, wato mai gidan ruwa. Yana da matuƙar muhimmanci a wannan kasafi ko a aikin nan na farko da za ku a sa wannan hanya cikin nasara, kuma a yi ta, kuma a nemi a yi ta, duba da yanayin alherin da yake cikin wannan hanya. Ƙauyukan da suke ciki suna matuƙar cikin garari na wannan yanayi in an yi ruwa, wanda ya sa muke kyautata zato a wannan ko a bajet ɗin da aka yi ko a wanda in yana ciki ma baya ciki. Da muna kira da mai girma gwamna da waɗannan 'yan majalisu na mutum daga na tarayya, shi ɗan Kawo da ainihin mudan, ku jajirce dan ganin wannan hanya da ta tashi daga bypass ta keta ta garin Yan Shana an samar da ita domin more rayuwa ga al'ummar wannan yanki.
Honorable Musa Ɗan Zaria kenan, ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da wasu ahalin ke cewa da sake dangane da waɗanda aka tsayar takara a yankin Kano ta Kudu, inda tsohon ɗan takarar kansila Honorable Abubakar Jibril Bacha ke cewa sun gamsu da yadda al'umma ke karɓar ƙungiyar su mai suna Hatsin Bara a ƙaramar hukumar Kibiya.
Ƙungiya ta mata Hatsin Bara ƙarƙashin Haruna ɗan baban nan Kibiya da coordinator ta na Kano ta Kudu Alhaji Rabi'u Umar Garkuwa, muna kiran wayannan al'umma na yankin Kano ta Kudu ranka ta kaf su shigo wannan ƙungiya ta mu local government 16 domin ci gaban kai, domin mu al'ummar Kano ta Kudu abinda muke so, musamman al'umma ta karamar hukumar Kibiya, muna son ci gaban talakawan yankin karamar hukumar Kibiya da ma na jihar Kano da ma Kano ta Kudu ranka ta kaf. Shi yasa muke kiran al'ummar Kano ta Kudu domin su shigo wannan ƙungiya ta mu ta Hatsin Bara ƙarƙashin Haruna ɗan baban nan Kibiya da coordinator ta Rabi Garkuwa Kibiya, musamman constituency Rano, Kibiya da Bunkure ma. Muna kiran wannan local government 16 domin su koyi da al'ummar karamar hukumar Kibiya, domin suna jin irin yadda ake samun ci gaba a tahomahi a wannan ƙungiya. Da wannan nake kiran wannan Salisu Kwada Kibiya wanda yake dan kai nikan yan siyasa. Mu ka tuna mu ba yan siyasa ne suke aikin mu, mu muke kai kanmu kwado a karamar hukumar Kibiya. Mu ne mamaki ba zan mamaki ba, domin muna da tabbacin cewar mun san Kawu Sumaila ya baka babur, babur ɗinka ma sana'a kama ta kasa ci gaba sai da ka sai da babur ɗinka ci gaba, domin ci gaban hakan mai rijiya kenan. Mu da wannan muke so Salisu Kwada ka zube makaman yaƙin ka domin ka zo kai mana biyayya, mu yi tafiya inda za mu ceto wa yankin Kano ta Kudu da ma al'ummar karamar hukumar Kibiya yancin su. Baburan da aka baka ma gaba ɗaya ka zo ka zuba su a sana'a, sana'a ma ta ki gaba ta ki ba. Mu taimaka wa yankin mu, mu kawo ci gaba da canji a yankin mu na Kano ta Kudu, musamman Kano ta Kudu da kake yaba wancan sanatan, domin mu mun san sanatan bai amfana da komai ba. Da wannan muke kira da al'ummar karamar hukumar Kibiya mazaɓu 10 su zo ci ga wannan ƙungiya ta mu ta Hatsin Bara.
Sai dai kuma Honorable Abubakar Jibril Bacha na waɗancan kalamai lokacin da Ɗahir Bello DDK ke mamakin waɗanda ke nuna rashin gamsuwa a wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Wanda akila wakala yake a jam'iyyar, muka zo mai da martani da irin maganganun da yake faɗa kan Right Honorable Kabir Alhassan, duba da irin abubuwa na alkhairi da Right Honorable Kabir Alhassan yake yi a ranabin Kura Kibiya, kama da kan matasa, mata, yara, 'yan makaranta da kuma gine-ginen abubuwa na ilimi da kuma hanyoyi da yake yi. Amma abun kunya, abun mamaki, wai dan baban nan shi ya shigo yake ta kalubalanta. To me yake so a yi masa? Dan baban nan idan har da halacci, ya kamata a ce yaban Kabir Alhassan zai yi akan irin ayyukan alkhairin da yake yi a tsakankanin ranabin Kura Kibiya, ba izo idan su kallamirinsa ba.
Baka ganin akwai wani aikin da suka buƙata a nasu yankin ba a yi musu ba?
Ba abin da suke buƙata, buƙata ce ta aljihu. Shi kuma Right Honorable Kabir Alhassan da kake ganin sa, mutum ne mai tsari, mutum ne kuma wanda yake da hangen nesa. Duk abin da zai yana yi ne bisa mutum nawa ne za su mora, baya yi dan mutum ɗaya, shi yana yi ne dan al'umma su zo su mora. Shi yasa ake faɗaɗa aikin sa, kuma baya tunanin kan cewa wai dan kana tunanin bai ma ba ko bai baka ba shikenan kuma yau ba haka yake ba. Yana yin abubuwansa a nitse, yana yin sa kuma a tsare, kuma alhamdulillah mu dan baba mun haƙura da shi, domin in dai alkhairan da ake yi baya gani, gani ike wannan bai mar ba kuma wani ƙalubale, to mun haƙura da shi a
Me yasa za ku haƙura bayan kun ce ribar ɗan siyasa ko kuma guzurinsa shine tarin al'umma?
Ayo, ai da siyasa idan ka ga mutum kana masa baya gani, to haƙura da shi sai fi amfani, domin a ƙarshe ma nuna zai duk abin da ake ba gani yake yi ba. Kuma muna godiya da Right Honorable.
Kabir Alhassan a irin gudunmuwa da yake barwa tun daga azumi zuwa sallah.
Da alama dai wancan gargaɗi da Ɗahiru Bello DDK yake yi bai shiga kunnuwan Haruna ɗan baban nan Kibiya ba, domin kuwa a wannan rana ma dai ɗan baban nan ya ƙara dawowa da tishin waɗancan kalamai na nuna rashin gamsuwa da wasu 'yan takara a yankin Kano ta Kudu.
Ga wannan ƙungiya tamu mai ƙarfin gaske wacce muka haɗa ta musamman a ƙaramar hukumar Kibiya, wannan hatsin bara, to in Allah so ya yarda muna ganin ci gaba, ƙungiya tana karɓuwa lungo da saƙo. Wannan mazaɓu guda 10 da muke da su a ƙaramar hukumar Kibiya, mun yi samfulin, sun karɓa, sun gani. Kuma irin wannan abubuwan da muke gaya muku, 'yan dangwale, wannan ranar ku ce kuma lokacin ku ne. Wannan ita lokacin da kuke da shi dama kenan. Idan ya zo ku yi amfani da wannan damar taku. Duk wanda ya kau da kai da ku, kuma ku kau da kai da shi. Dan haka muke so mu nuna muku wancan sanatan mai ɗumama kujera, sanatan Kano ta Kudu, wanda bai amfani kowa komai ba, bai wani project ba, babu project tun local government, sai dai ka turo yara yan uku naira su tafi su je suna ihu suna hayaniya. To mu dan kansu su suke yi, mu kuma ba dan kanmu muke ba. Dan haka muke so, mu ba yaran wasu mutane bane. Dan haka mu da kafan mu muke tsaye mu yaba wa duk mutumin da ya taimaki mutane, wanda kuma bai taimaki mutane ba mu nuna masa gajiyawarsa da gazawarsa. Da wannan nake so ku sani, musamman 'yan mazaɓar Kibiyar Rano Bunkure constituency Kabiru Alaska yanzu ya zama izina a wajen ku, kuma kowa ya sani. Yanzu kwana-kwanan nan wannan kujera ta mataimakin organizing secretary haka ya zo ya ɗauka ya bawa ɗansa. To wannan shine ci gaba. Duk mutanen da suka bauta maka a Kibiya, da mutanen da suka bauta maka a Rano, da mutanen da suka taimake ka a Bunkure, duk baka taimake su ba, sai yanzu ka zo ka ɗau kujera ka bawa naka. To mu muna so mu gaya wa mutane, ya kamata ku shiga taitayin ku, ku san hankalinku, domin zaka iya tirsasa doki ya je bakin rafi, baka isa ka tirsasa shi ya sha ruwan dole ba. Dan haka mu abin da muke yi, mun tsaya da kafan mu. Mu ba wani mutum da zai kira mu i tura mu ice mu ce kaza mu ce kaza. Kabiru Alaska, kwanan nan a lokacin da Ganduje ya ragado ka daga APC, ya ƙwace takara, ya hofantar da kai, ka dawo Kwankwaso, ka yi dubale aka baka. Lokacin da ka shiga kusufi na siyasa da lokacin da Ganduje isa koka a gaba, mu kake kira ka gaya mana, ka ce ga abin da zamu ce. Amma da kawo kujerar haka ka kaɗa rigar ka ka tafi, ba wanda ya isa a cikin mu ka kirawo shi ko ka taimake shi ko kai masa wani abu. To dan haka siyasa mu ba tsoro bace ba, kuma wanda ike ci da mu tukunyar mu in a gidan mutum take to ya daina ba.
Haruna ɗan baban nan Kibiya. A ƙaramar hukumar Bunkure kuwa, Najashi Sale Karwai ne ke miƙa saƙon taya murna a madadin tsohon shugaban matasan jam'iyyar APC ƙaramar hukumar.
A madadin tsohon Youth Leader na ƙaramar hukumar Bunkure, Malam Yahaya Gwamma, kuma tsohon forum na jihar Kano, Portfolio Local Government, wanda ya jagoranci Youth Leader na jihar Kano a lokacin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a bisa jajircewar mai girma Murtala Sule Galadima Garo, inda ya tsaya wajen tabbatar da Malam Yahaya ya zama shine forum ɗinsu, shine shugaban Youth Leader na jihar Kano a wannan lokaci, ice a zo aiwa mai girma Murtala Sule Galadima Garo murnar samun wannan kujera da ita mataimakin gwamna. Ice mai girma Galadiman Garo, lokacin da ka samu wannan kujerar baya Najeriya, ina Burkina, amma ya ji daɗi ƙwarai da gaske. Da wannan ice Najashi M Sale a zo a miƙa murna a madadina ni Malam Yahaya, ice aiwa mai girma Murtala Sule Galadima Garo da murnar samun wannan kujera. Ice a jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na ɗaukan mai girma Murtala Sule Galadima Garo. Aiwa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam na Gwaggo godiya wajen tabbatar da mai girma Murtala Sule Galadima Garo a matsayin mataimakin gwamna. Mai girma Yusuf Lida Malam Yahaya ice mai girma gwamna yana tare da kai kamar yadda kake tare da mai girma Murtala Sule Galadima Garo, shi ma haka Yusuf Lida tsoho zai tsaya tsayin daka wajen taimakan mai girma gwamna a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba dan ko ba saboda an ɗauki mai girma Murtala Sule Galadima Garo. Kuma mai girma Yusuf Lida yace yana tare da mai girma Farfesa Yahaya Isa Bunkure, jagoran ƙaramar hukumar Bunkure, ina tare da shi a jam'iyya. Kuma mai girma Yusuf Lida tsoho ice ina tare da mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure, Ummal Khairi Ummal Alkhairi. Da wannan nake mika saƙon mai girma Alhaji Musa, shi ma Alhaji Musa Tintin, ina tare da wannan tafiya, tsohon ESCO na jihar Kano, wanda ice ine wa gwamnati fatan alkhairi. Haka mai girma tsohon sakatare Alhaji Magaji ice ine wa mai girma gwamna fatan alkhairi.
Najashi Yamsala Karwai ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da jagoran 'yan gwagwarmaya Shamsu Yakubu ke cewa ya kamata a kwance rigiza a sake shiri wajen yin duba ga waɗanda suka biyo gwamnan Kano zuwa cikinta.
Mai girma gwamna, muna kira ka duba Allah, ina makomar magoya bayan ka da suka biyo ka daga Kwankwasiya zuwa jam'iyyar APC. Mu fa magoya bayan ka da muka biyo ka daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC ba mu san makomar mu ba, ba wai don wani abu ba, an bar mu minan minan mun zama gallafiri. Mai girma gwamna, ba fa mu san makomar mu ba. Mai girma gwamna, ba fa dan ba a Yi da mu a Kwankwasiya muka taho muka batta ba. Mun taho mun batta ne domin ganin irin ayyukan ci gaba da ayyukan alkhairi da kake shimfiɗa wa al'ummar jihar Kano. Sai muka ga cewar binka shine mafitar mu, shine mafitar al'ummar jihar Kano. Amma kuma mai girma gwamna, yanzu ya kasance magoya bayan ka da muka taho da kai tun tale-tale, wanda muka yi yaƙin neman zaɓe, muka gaya wa masu buƙata ta musamman kwalitinka, muka gaya wa masu buƙata ta musamman su yi ka ba don komai ba, domin za ka kai mu ga tudun mun tsira. Yanzu an kai gabar da ba mu san me za mu sake komawa 2027 mu gaya wa wa'annan 'yan uwa masu buƙata ta musamman ɗin ba. Mai girma gwamna, mai girma gwamna, a cikinmu akwai SASA, a cikinmu akwai disabled leader wanda ya sauka, amma duka mai girma gwamna an tattara mu fa an ajiye mu a guri guda, ba i ba a'a, ba zuwa ba zowa. Mai girma gwamna, mu fa masu buƙata ta musamman ɗinnan da muke binka, muna binka ne domin ra'ayi da ci gaban al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Amma mai girma gwamna, muddin fa ba a yi duba da wannan tsarin ba, akwai matsala a cikin masu buƙata ta musamman 2027.
Shamsu Yakubu kenan, jagoran 'yan gwagwarmaya a jam'iyyar APC. Ko da dai yanzu haka wata sabuwa ta kunno kai tsakanin wasu jigajigan jam'iyyar, wadda ta sanya tuni aka fara nuna wa juna yatsa. Lamarin da Salisu SP Sani Mai Nage ke zuwa da nasiha wajen yin abin da ya dace, tun da dai dukkaninsu ahali ne na jam'iyyar APC.
Ina kira ga 'yan uwanmu 'yan rediyo, dan Allah dan Annaba a rinka tsabtace baki ana kame harshe, domin jiya na ji na ta alhamdulillah kana magana kamar akan kwamishina na land, kuma na sake jin wani ɗan Rimin Gado shi ma dai ya daɗa zuwa yayi. To ya kamata idan mutum bai san abu ba yayi bincike. Babu yanda za a yi Mustapha Tinubu ne muku rantsuwa da Allah izo da wani abu na suka ga mai girma kwamishina na land, wannan abun ba zai yi ba. In kun yaka kuna ganin za ku ɓata Tinubu kwa iya yi, amma magana a ɗauki abun na rashin adalci kuma a jingina Tinubu, wannan ba daidai bane, ko ba za mu bari ba wallahi. Magana ta gaskiya, domin a jihar Kano gaba ɗaya ba mu da mutumin da ya wuce Honorable Abdul Jabbar Garko. Kaf jihar Kano ban ɗauke wa kowa ba wallahi a kwamishinonin nan na mai girma gwamnan jihar Kano, domin shi ya san wahalar ɗan rediyo, shi yake kulawa da shi, shine idan abu ya tashi yake ƙoƙarin ya ga ya kyautata wa ɗan rediyon. Saboda ba daidai bane a riƙa taɓa mana irin waɗannan mutane, kuma muna addu'ar ma Allah ya dawo mana da shi lafiya. Wasa farin girki, yanzu za mu fara sanar da mutanen al'ummar jihar Kano waye shi kansa Honorable Abdul Jabbar Garko din. Kuma yanzu kamar wannan bawan Allah ne Baba Habu, idan mai girma gwamna roƙon da muke ya tabbata, ka daure ka duba ka ɗauko kujera mai kyau ka dan karawa Baba Habu suka kama aiki tare da shi da Abdul Jabbar Garko, ina tabbatar maka da sai ka koma gefe kai bacci da munshari, domin duk wasu abubuwa na mutane za su ɗauke maka. Yanzu yau abun mamaki, a gidansa Baba Habu ɗaruruwan mata na tarar da maza, wallahi shi ake jira, kuma wannan jiran da ake masa in ya zo ba za su tafi haka ba, kowanne mutum sai ya bashi abin da zai je yi tasarrufi da shi. To mai girma gwamna, irin wa'annan mutanen su ya kamata ka kama ka rungumo ka shigo da su cikin gwamnatinka. Wannan bawan Allah Baba Habu, mai girma gwamna, idan ma baka san abin da yake yi ba dai ya kamata ka sani, kuma na san ka sani, kama basa security ka a asirce a bibiya a ga me ike tsakanin mutanen karamar hukumar Gwale da na Kumbotso da na Ungogo. Wallahi bai da mukamin gwamnati, amma ina tabbatar maka a masu mukamin kaf ban ɗauke ma ba, wallahi ba wanda yake iya yin abin da shi kansa Baba Habu yake.
Salisu SP Sani Mai Nage kenan, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, bisa sanya idan Abubakar Sabo, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.